A ce General ɗin soja, tsohon mai magana da yawun sojojin Najeriya baki ɗaya, shi ne 'yan bindiga za su kama suna masa bidiyo, suna masa wulaƙanci tare da iyalin shi, irin wanda muka gani a cikin makonnin nan da suka yi wa General Raben, kuma yanzu gashi nan sun yi dalilin mutuwarsa. Na ga gwamnatin Katsina ta ce hawan jini ne da kuma wato ciwon sigan shi ya tashi, amma dai mun san cewa waɗannan mutane su ne sila, su ne sababin mutuwarsa. Akwai abin da a doka ake kira but for, tunda ai da ba su kama shi ba, da in wannan cutar tashi ta tashi, ko zai sha magani ko zai tafi asibiti, kuma ko da kwanan shi ya ƙare ya rasu, bayan an yi iya ƙoƙarin magani ne da zuwa asibiti. Amma da yake sun kama shi, sun sa shi cikin baƙin ciki da ƙunci da wahala, sai kuma gashi cutar ta tashi, kuma su ba su da maganin da za su masa. Kaga kenan a dokance su suka kashe shi, ba ciwon siga ko kuma magana ciwon wato hawan jini ba, tunda su ne suka yi silar tashin ciwon sigan da ciwon hawan jinin, kuma ba su da maganin abin. Babban darasin a nan shine mutanen nan fa kullum ƙara ƙarfi suke yi, kuma ba a kan General Rabe aka fara ba. Ba a jima ba aka kama Brigadier General Maharazu Tsiga, ya yi kwana 56 a hannun 'yan bindiga a bara, kuma rahotanni suka tabbatar da cewa sai da aka tara maƙudan kuɗaɗe aka biya su suka sako shi. Shi alhamdulillah sun sako shi da ran shi, amma 'yan bindigan da suka yi masa wannan abun ba mu ga an tashi an musu wani abu na musamman da yake nuna cewa sun taɓa general ɗin soja ba. Haka kuma kafin shi, Major General Alkali, 'yan bindiga mugaye marasa imani suka tare shi a Jos, suka yi masa kisa na wulaƙanci, suka ɗau gawarsa kuma suka jefa ta a cikin rijiya. Daga ƙarshe kuma aka yi bincike, har rijiyar da suka jefa gawar sai da aka kai mu aka nuna mana, ga bidiyo ga hoto, cewa sun ansa laifinsa, har sun kai masu bincike rijiyar da suka jefa gawar shi, amma har yau ba a hukunta su ba, yau tsawon shekaru nawa da kisan shi. Me ake goya wa 'yan bindigan nan shine za ku iya taɓa general ɗin soja, za ku iya kashe shi, ba abin da zai same ku, za ku iya sanadiyan mutuwarsa, ba abin da zai same ku, za ku iya karɓar kuɗin fansa, ba abin da zai same ku. Kuma wallahi in aka ci gaba haka, to haka za su yi ta kama janarolin sojojin, haka za su yi ta kama manya-manyan tsofaffin 'yan sanda. In muka yi wasa za mu ga sun koma kan sarakuna za su.